بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan rana na Alhamis, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Disamba, miladiya na 2021, muka haɗu da ku a zama na biyu mai taken mawqifu Shi'a fil mubayi'ati li ahadi ghairi sahibi zaman, ajjala Allahu farajahu sharif fi asr al-ghaiba. A taken karatun shine mawqif ɗin matsayin Shi'a a cikin yi ma wani mubayi'a wanda ba sahibul asari ba a zamanin gaiba. Meye matsayin Shi'a akan yi ma wani mubayi'a a zamanin gaiba? Idan ba ku manta ba, wannan ansa ne ga tambayan da ɗan uwana Malam Hassan Fata Kazaure ya wajjaha gare ni a majmu'an mu mai taken Imama da Walaya, wanda muka ci arwashin da inayan Allah subhanahu wa ta'ala za ni ansa wannan tambaya. Kuma muka yi zama na farko, wanda a cikin wannan zama inda muka soma bayanin abunda mai Mikyalul Makarim ya faɗa, shine Ayatullahi Alhaji Mirza Muhammad Taqi al-Musawi al-Isfahani, abinda ya faɗa a littafinsa Mikyalul Makarim fi Fawaidid Du'a lil Qa'im, a juz'i na 2, wajajen shafin takarda na 264 zuwa da 65, inda ya baje koli akan magana kan yin mubaya'a ko jaddada mubaya'a ga sahibul asr wa zaman, arwahuna lahu fida. Lokaci ya ƙure muna inda muka yi magana cewa a kowane safiya, a kowane alfijir bayan sallan asuba, muminai 'yan Shi'a suna jaddada mubaya'a da misaƙi da alƙawali ga sahibul asr wa zaman. Bayan da muka yi bayani akan menene mubaya'a da ma'anan mubaya'a, wanda a yau za mu shiga akan har ana iya yi ma wanda ba imami ma'asumi mubaya'a ba. Daga wannan addu'a wadda muka karanta a karatunmu na farko, zamanmu na farko, wadda mu'mini yana karanta ta duk bayan asuba, yana cewa: Allahumma ujaddid lahu fi hazal yawm wa fi kulli yawmin aqdan wa aqdan wa bai'atan lahu fi raqbati. Allahumma kama sharraftani bi hadha at-tashrif wa faddaltani bi hadhihi al-fadila wa khassastani bi hadhihi an-ni'ma, fasalli ala maulaya wa sayyidi sahib az-zaman waj'alni min ashya'ihi وأنصاره والذبين عنه، وجعلني من المستشهدين بين يديه طائعا غير مكروه في صف الذين نعت أهله في كتابك فقلت صفا كأنه بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة رسولك وآله عليهم السلام. اللهم إن هذه بيعة له في عنقي إلى يوم القيامة. Mu'mini yana karanta wannan addu'an duk bayan asuba, yana cewa: ya Allah, ina jaddadawa a wannan ini da kuma kowane ini, ina jaddada alƙawari da ƙulli da mubaya'a ga Imamu sahibul athar wa zaman, wadda wannan ƙulin da alƙawari da mubaya'a suna akan wuyana. Ya Allah, kamar yadda ka ɗaukaka ni da wannan ɗaukakawa, ka fifita ni da wannan fadala, ka keɓe ni da wannan ni'ima, ka yi salati akan shugabana, kuma shugaba ma'abucin zamani, ka saka ni daga magoya bayansa, mataimakansa, masu karewa daga gare sa, ka saka ni daga masu yin shahada a gabansa, ina mai da'a ba ana mai cilasta ni ba, a cikin sahun da ka siffanta a littafin ka cewa su wani sahu ne kai ka ce gina da sashe ke ɗame sashe akan ɗa'arka da ɗa'ar manzanka da iyalan gidansa, amincin Allah a kansu. Sai ka ce: ya Allah, wannan bai'a ta ce a bai'a ce akan a wuyana har zuwa ranar kiyama. Idan wannan mubayi'a da mumini yake yi a zamanin gaiba ta nuna cewa kowane mumini yana da mubayi'a da yake yi wa sahibul asr wa zaman a kowane ini, a kowace asuba. Wannan ke da ya nuna ba zai yi a samu yin mubayi'a ga imamai ko shugabanni biyu ba a lokaci ko a zamani. Dole ya zama ɗayan mubayi'a fasida ce, ɓatatta ce. Idan ya zama cewa shi imamul hujja salamullahi alaihi shi ne ma'abucin zamani, wannan zamanin na gaiba zamani ne na sahibul asr wa zaman, ya anyanu kenan, ba yadda za a samu wata mubayi'a a zamanin gaiba sai mubayi'a da ake yi kai tsaye ga sahibul athar wa zaman. Malam yake cewa ita wannan mubayi'an an so jaddada wannan alkawali da mubayi'a a kowane ranar Juma'a, la'akari da abin da muka gabatar na riwaya cewa annal mala'ika yajtami'una fi kulli juma'atin, cewa mala'iku na haɗuwa a kowace juma'a fi baitul ma'mur, a baitul ma'mur, wa yujaddiduna ahadan, suna jaddada alƙawali na wulayan a'imma. Saboda haka mu ake son mumini yayi amfani da wannan dama wadda lokacin da mala'iku suke jaddada mubayi'a da alƙawari a baitul ma'mur ranar Juma'a, ya karanta wannan addu'a ɗin da aka take da istihbab ɗin karanta ta a ranar Juma'a. Amma ana karanta wayannan addu'o'in ne kusan kowane bayan asuba. Wannan yana nuna a koyaushe mumini yana yin mubaya'a ga sahibul athar wa zaman. Daga nan sai malam ya je da wani fasali yake cewa wa amma hukumul bai'a bi ma'ana sani a'ani al musafaha bil yad. Yace amma hukuncin mubaya'a ta ma'ana ta biyu na taɓawa, mutum ya ɗora hannunsa akan wanda yake wa mubaya'a, wanda mun yi bayani a karatun da ya gabata cewa lalle mubaya'a ba dole sai an ɗora hannu a kai ba, kamar irin mubayi'an da muminayyan suke yi wa sahibul asar arwahuna lahul fida, ba sa ɗora hannuwansu ai a kansa saboda yana hali na gaiba, ba sa iya haɗuwa da shi. Amma da yana halarce, irin yadda aka yi mubayi'a wa annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, irin yadda aka yi mubayi'a wa sauran a'imma wadda ake ɗora hannuwa a kai, to lazim ne sai mutum ya ɗora hannunsa akan hannun imami ma'asumi salamullahi alaihi. Wannan karatuka duka na ma'anan mubayi'a da yadda ake mubayi'a da mubayi'an da za a yi lafaziyan da wadda za a yi lafaziyan da kuma ɗora hannu akan wanda ake yi wa mubayi'a ya gabata a karatun da ya gabata. Wa amma law da'a fi zamanil huduri al-ma'sum ghayru al-ma'sum, sai malam ya ce amma litafsil law da'a fi zamani huduri al-ma'sum, Da a ƙaddara a ce wani ya yi kira a zamanin da ma'asumi yake halarce, amma wanda ya kira nan ghairul ma'sum, ba ma'asumi ba ne, ila mubayi'atihi, ya ce a zo a mai mubayi'a, amma sadda ya kira a mai mubayi'a zamani ne da akwai imami halarce, fa hal yajuzu ijabatahu ila zalika amla? Shin yana halarta ijabatuhu, karɓa masa a cikin kiran da ya a mai mubayi'a, ko baya halasta? Mala ya ce fa naqul, sai mu ce in kana zalika da'i mansuban bi khususin min qibali imam, idan wanda ya kira jama'a ya ce su zo su mai mubayi'a nasantacce ne, ma'ana imami ma'asumi ne ya umurtai cewa ka kira al'umma su yi maka mubayi'a niyabatan anni, wa amara al-imamu bi mubayi'atihi, aka samu imami ya yi umarni da a yi mai mubayi'a, to wannan da ya kira a yi masa mubayi'a, imami ma'asumi na halarce, amma imami ne umarni, fa yajibu ijabatu, karɓa mai ya wajaba, wa mubayi'atu, da yi mishi mubayi'a wajibi ne. An ga li'anna mubayi'atahu mubayi'atul imam, domin yi masa mubayi'a ɗai yake da kayi wa imami ma'asumi mubayi'a dan da umarninsa ne. Wa amruhu alaihi salam ya qatadil wujub, umurnin imami amincin Allah a kansa yana hukuntar da wajabcin a yi biya gare da haka wannan ko ba ma'asumi ba ne, tunda imami ma'asumi ya kira a mai mubaya'a, wajibi ne a mai mubaya'a. Wa in lam yakun mansuban bi khususihi, to amma wanda ya ce a mai mubaya'a misali, amma bai zamo mansuban bi khususihi, abin kafawa ba keɓe daga imami ma'asumi, walam ya'muru al-imam bi mubayi'atihi, kuma imami ma'asumi bai yi umarni da a yi mai mubayi'a ba, fa mubayi'atuhu ghairu ja'iza, yi ma mutum haka mubayi'a ba halas bace, sawa'un da'an nasu ila mubayi'ati nafsihi li nafsihi, duk ɗai ya kirayi ne da karan kansa ya ce mutane su zo su mai mubayi'a, am da ahum ila bai'atihi li nafsihi, ko a'a ya kiraye su ne su yi mai mubayi'a shi, amma bi unwanin niyaba anil imam, da unwanin shi na'ibin imam ne, amma fa imam bai umarni a mai mubayi'a ba. Duk wannan mubayi'an bata halasta ba. Wa anna mubayi'atahu mubayi'atul imam, cewa in an mai mubayi'a kawar an yi wa imami ma'asumi ne kamar imamul hujja mubayi'a, amma ba da umarnin imamul hujja ba, wannan mubayi'a ghairu ja'iza, mala ce ba ingatattar mubayi'a ba ce. Sai ke cewa wa dalilu ala adamil jawaz, abin da addalili ko hujja akan rashin halasci na wannan mubayi'an, mudafan ila annal umura shar'i tawqifiyya, rabawa da cewa al'amurra na shari'a tauƙifiyya ne, ma'ana al'amuran shari'a sun tsayu ne, an tsayar da su akan mi shari'a ta yi umarni, ba mi niga ya dace in yi ba ne in yi, a'a, a ina shari'a, mi shari'a ta ce a yi shi ake biya, abin da ba ta yi faɗa ba kuma ba za a yi ba. Kenan al'amurra ne irin wani shari'a, al'amurra tauƙifiyya. Sai ce yajibu talaqiha min ash-shari, ya wajaba wanda zai yi wani abu na shari'a ya karɓo wannan abin daga shari'a. Wa annahu lam yu'ahad fi zamanihim, yadda maganan yake ba a saba ba a zamanin ma'asumai, a zamanin imamai, mubayi'atul mu'minina ghairil a'imma, a samu mumini yayi mubayi'a ga wanda ba imami ba, niyabatan anhu, cewa ga wani mutum a mai mubayi'a niyaba daga imami, to ba a saba haka ba a duniyar Shi'a. Wannan an ittiba'i ghairihim mimman kana yad'u an-nas ila al-bai'a, da kuma hanin da ya zo da hani da ya zo na daga bibiyar waninsu, mimman kana yad'u an-nas, daga wanda yake kiran mutane, ila al-bai'ati, zuwa bai'a, anna tilka al-bai'a kana min lawazim ri'asatil ama, Domin ita wannan mubayi'an ta zamo ita wannan mubayi'an da ake yi mubayi'a ce ta ri'asa al'ama, tana daga lawazim ɗin ri'asatul ama. Ma'ana sanda aka yi wa wani mutum mubayi'a, wannan mubayi'a tamkar tana lizimtar da zamowa yana da shugabanci gaba ɗaya. Wa asaru sulta al-kulliya, ita mubayi'a alama ce ta as-sulta al-kulliya, mulki ko sarauta ta duka, cewa wannan mutum yana da ikon zartarwa akan kowa. Is qad arabta anna al-haqq ma'anaha at-ta'ahud bil iltizam bi ri'asatihi. Dan ka sani cewa ma'anan mubayi'a shine yin alƙawali da riƙo bi ri'asatihi, da shugabancin wannan da kai ma mubayi'a. Wa bazalul mal, kaman kayi alƙawari zaka mika dukiya ne, wan nafsi da rai, fi nusratihi, a cikin taimakonsa. Wala shubhatu indana, wala shubhata indana, babu wata shubha gunmu fi anna ri'asa ama, cewa shugabanci haɗaɗɗe, wal wulaya al mutlaqa, da kuma wulaya maran ƙaidi, wa sultana al kulliya, da zartarwa na duka, mahasusun min Allah azza wa jalla, keɓaɓɓen abu ne ga Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka, shi ke da wannan dama. Bi Muhammad rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, shi kuma Allah ya saka wannan daman ga manzan Muhammad jekadansa, wal a'imma, da a'imma isnai ashira su 12, khulafa'i, wanda halifofin Allah ko halifofin manzan Allah salawatullahi alaihim ajma'in. Idan ita mubayi'a ba saɓani a gunmu, koko babu saɓani a gunmu cewa ba shubha a gunmu cewa shugabanci haɗaɗɗe da wulaya maran ƙaidi da mulki na gaba ɗaya na zartarwa ya keɓu ne ga Allah, Allah ya bada shi ga manzan Allah da a'imma salawatullahi alaihim. Izan duk wanda ba imami ma'asumi ba, a lokacin da aka yi mai irin waccan mubayi'an wadda take lizimtar da ri'asa ama wa sultana alkulliya, to wannan ya saba ma mahanga na abin da shi suka tafi a kansa. Ya ce Allah wanda ya buwa ya ɗauka yana cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Daga dalilai na cewa zartarwa mutlaqa ta wulaya tana ga annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam wa alihi, shine fadar Allah da ke cewa annabi ne bi cancanta daga mu'mini daga kawukansu. Sannan Allah yana cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. A taƙaice majibincin lamarin ku shine Allah da manzon Allah. Allah ce wallazina amanu, wa'annan da suka yi imani da Allah, ma'ana Imamu Ali alaihi salam, ne wayan suke tsayar da sallah, suna ba da zakka hali da suke ruku'i. Wannan aya Allah subhanahu wataala yana magana ne da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Wannan aya ta nuna wulaya mutlaqa ta Allah ce da manzon Allah da a'imma alaihi salam. To ma daman mubayi'a tana nuni ne akan wulaya mutlaqa, to kenan duk wanda ba imami ma'asumi ba da ke wannan ɗabaka bai halasta yi mai mubayi'a ba. Sai malam ya zo a ƙarƙashin namba na 1414, ya ce wa fi du'a'in, a wata addu'a ta shugaban masu sujuda Ali Zainul Abidin alayhi salam na ranar Juma'a da Idin Fitr da Idil Adha. Imam yana cewa Allahumma inna hadha al-maqam, Allahumma inna hadha al-maqam li khulafa'ika wa asfiya'ik. Ya Allah, wannan matsayin da nake a kansa matsayi ne na khulafa ɗinka da zaɓaɓɓunka, wa mawadi'u mana'ika, maudu'i ne, wuri ne na amintattunka, fi darajatin rafi'a, a daraja madaukakiya, allati hasastum biya, wadda ka keɓance su da wannan daraja ɗin. Wannan ya nuna ashe da gaske muƙami irin na wulaya mutlaqa muƙami ne na ma'asumai, muƙami ne na waɗanda su ne Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ya ba su wulaya mutlaqa, to su kaɗai ne ya halasta a mahangan shi a yi wa mubayi'a. Wa alama bayyana, mala yace bisa ga abin da muka bayyana, zahara Ya bayyana annahu la yajuzu mubaya'atu ghayra an-nabi wal imam. Bisa ga abin da muka bayyana, bisa ga abin da muka bayyana a baya, ce ya bayyana baya halasta yin mubaya'a ga wanda ba annabi ba, kuma baya halasta a yi mubaya'a ga wanda ba imami ba. Idh law baya'a, ya ce domin da a kaddara a ce yayi mubaya'a wa ghairahu, wani imam, to ja'alahu sharikan fil mansib, wannan da aka yi wa mubaya'a wanda ba imami ma'asumi ba, wanda ya yi mai mubaya'a ya maida shi matari fil mansib, a matsayi, allazi ikhtassahu Allah ta'ala bihi, wanda Allah ya keɓe annabi ko imami da wannan muƙami. To sanda kawa wani mubaya'a, kayi wa imami matari da wannan mutum ne. Wa naza Allah fi khiyaratihi, wanda yayi haka, mala ya ce yayi ma Allah jayayya ne a zaɓin da Allah yayi, wa sultanihi, wanda yayi haka yayi wa Allah jayayya ne a mulkin Allah da yabba wanda ya ga dama. Qala Allahu azza wa jalla, dan Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka ya ce: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakun lahum khiyara min amrihim wa man ya'si Allah wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma kana li mu'minin wala mu'mina, baya kamata ga mumini namiji, baya kamata ga mumina mace, iza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah da manzansa suka hukuntar da wani al'amari, an yakun lahum al-khiyara, a samu mumini namiji ko mumina mace suna da zaɓi min amrihin, daga al'amarinsu. Wa man ya'si Allah, wanda ya saba ma Allah, wa rasulahu, da manzan Allah, faqad dalla dalalan mubina, wannan ya bata bata bayyananna. Kenan a bisa ga hasken abin da ya gabata a baya, baya halasta yi ma wani mubayi'a wanda ba annabi ba ko imami masumi. A bisa ga dalilan da suka gabata, idan aka yi ma wani mubayi'a wanda ba annabi ba, ba imami masumi ba, wanda yi wannan mubayi'an ja'alahu sharikan fil mansib, ya saka wannan mutum matari ne a matsayin da Allah ya ba imamu sahibul afar allazi ihtassahu Allah ta'ala bihi, wanda Allah ya keɓe imami da wannan matsayi. Wa naza Allah, wannan mutum yayi wa Allah jayayya fi khiratihi, ga zaɓin da Allah ya a zamani, wa sultanihi, yayi wa Allah jayayya ga wanda Allah ya ba matsayi a zamani din. Mu kiyaye da wannan. Sai ke cewa a ƙarƙashin nomba na 1415 ya ce wa qad warada, lalle ya tisgo, fi tafsiri, a wani tafsiri, faɗan Allah na cewa: laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablik la in asharakta la yuhbitanna amalaka wa takunanna min al-khasirin. Lalle ne mun yi wahayi zuwa gare ka ya annabin rahama, wa ila allazina min qablik, mun yi wahayi zuwa ga wayannan da ke gabaninka, la in asharakta la yakhbitanna amalak, cewa idan ka yi matari wa Allah, ka yi shirki, to aikinka zai ɓace, wala takunanna min al-khasirin, zaka kasancewa a cikin wanda suka taɓe, suka yi asara, suka yi rubushi. Har annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai yi annabi yi ma Allah matari, har Allah ya mai kule da cewa idan ya yi wa Allah shirka aikinsa ya ɓace? A'a, da yawa maganganun Alƙur'ani suna zuwa ne a bisa ga abin da Larabawa ke cewa iyaka ani wasu iya jara, kai nike nufi, ke jara sauraron ni. Ta bisa wannan siga da yawa alfaz ɗin Alƙur'ani da ayin Ƙur'ani haka suka zo. Da haka a wannan wurin da Allah yake cewa lalle mun yi wahayi zuwa gare ka, zuwa ga waɗanda ke gabaninka, cewa in kuka yi shirka, wace irin shirka ce? Har zai yi wa annabawan Allah su yi wa Allah matari? Hasha wa kalla.
Wace shirka ce? Shine yi ma wanda ba imami ma'asumi ba mubaya. Dan me? Wanda a sahibul athar a kowane zamani shine hujjan Allah a doron ƙasan Allah. A lokacin da wani yayi ma wani hujjar Allah mubayi'a, to yayi wa Allah matari ne. Shine Allah yayi wahayi zuwa ga annabin rahama da kuma waɗanda suka gabaci annabin rahama cewa fa a duk sanda aka yi ma wani imami ma'asumi hujja, wani imami wanda yake ma'asumi wanda a hujja Allah aka yi ma waninsa mubayi'a a zamani, to wannan mubayi'a shirki cewa wanda Allah ya zaba. Hakan yana sa aiki ya ɓace, wanda ya yi haka zai yi asara. Don me? Ya samar ma kansa da imamai ko jagorori ko shugabanni ƙwara biyu a zamani guda, ya yi mubayi'a wa shugabanni biyu a zamani guda. Sai ce riwayatun bi annal murad, akwai riwayoyin da ke nuna murad la in asharakata fil wilaya, abinda ake nufi la in asharakta ba ana nufin yayi shirki na yi bauta ma wani Allah ba Allah ba, a'a, la in asharakta fil wilaya, idan ka yi shirka a cikin wilaya wadda wannan wilaya ce mutlaqa ga imami ma'asumi, sai ka yi tarayyar ta ga wanda ba imami ma'asumi ba, to a wannan halin ne Allah ke cewa aikin mutum ya ɓace kuma ya zamo daga cikin wasu kai rubushi. Malik ke cewa faslun wa qad tabayyana mimma zakarna, rarrabewa lalle ne mun ya bayyana daga abin da muka ambata, adamul jawazul mubaya'at ahadin minan nar, rashin halascin yin mubaya'a ma wani kowaye min ulama na daga malamai wa ghairihim da wani malamai, bai halasta ba a yi ma wani mubaya'a a duniyan Shi'a, wannan malami ne ko wani malami, labil istiqlal, ko da ta karan kai ne, ba yana da'awa niyaba daga imami ba, wala bi unwani niyabatihim, duk dai ya ci a mai mubayi'a ne bisiqlal, babu wata alaka da imami ko kuwa da niyaba daga imami, fi zamani ghaibatihi, a zamanin gaiba imami, lima qaddamnahu anifan, yace dalilin da yasa muka ce hakan nan bai halasta ba na abin da muka gabatar a baya, min khasa'isihi, na abin da ke khasa'is ɗin imami ma'asumi ne, wa lawazimin ri'asatihi al'ama, da abin da ke lazimi na shugabanci gaba ɗaya haɗaɗɗe, da wulaya mutlaqa, da mulki haɗaɗɗe na gaba ɗaya, fa inna bai'atahu bai'atullah, domin yi wa imami ma'asumi mubaya'a yi ma Allah mubaya'a ne, kamar yadda ya zo a huɗuban Gadir da waninta, faman baya'a faqad baya Allah, faqad baya Allah ta'ala. Annabin rahama yake cewa sahabbai sanda ake yin mubaya'a wa Imamu Ali alaihi salam a Gadir Khumin, yana ce musu duk wanda ya mubaya'a lalle wannan mutum yayi wa Allah madaukakin sarki mubaya'a ne. Wa man tawalla anhu, wanda ya juya daga barin Imamu Ali, faqad tawalla anillah, wannan mutum ya juya ne ya ba da baya daga Allah. Ta wannan fuska ne Shi'a suka tafi akan rashin halascin yin mubayi'a ga duk wanda ba annabi ba, ga duk wanda ba imami ba, la bil istiqlal wala bi unwani niyabatihim, duka ɗaya, ba tare da cewa yana na'ibantan su ba, ko kuwa da unwanin ni na'ibin su ne. Misali, sai Allahumma in ya zama irin mubayi'an da umarni na imam, kamar irin mubayi'an da aka yi wa mutanen Kufa, suka yi ma Muslim bin Aqil a Kufa da umarnin wa Imam Hussein salamullahi alai, ya zama shi yi ma Muslim bin Aqil mubayi'a da wani suka mai mubayi'a a Kufa ba shi suka wa mubayi'a ba, sun wa Imam Hussein mubayi'a ne, sun wa Muslim bin Aqil salamullahi alaihi mubayi'a ne niyaba daga mai Imamul Ma'sum, kuma ya zo musu ne da umarnin wa Imamul Ma'sum. Kaga wannan a bisa niyaba. To amma inda a ɗauka ce ba da ma a ɗauko maganar cewa imam ni na ibin imami ba ne amin mubayi'a, to wannan bai halasta ba.
Ko kuwa ban ma ce a min mubayi'a ba, wani min mubayi'a bai halasta ba. Wannan shine mawqifi na Shi'a Imamiyya. Sai ke cewa wa yadullu ala adamil jawazihi, yana nunawa akan halascin yi mai wani mubayi'a wanda ba imami ba, mudafan ila ma arrafta, daɗawa ko ƙarawa ko raɓawa akan abin da ka sani a baya, min kaunihi min khasa'isil imam, cewa mubayi'a wani abu ne da aka keɓe ga imami, wa kaunu umuri shar'a, da zamowa al'amuran shari'a tauqifiyya, an tauqifi ne, ba ka yin wani abu a shari'ance sai abin da shari'a ta ce a yi. Sai ce maruya fil Bihar, abin da aka ruwaito a cikin Bihar wa Mir'atul Anwar, da kuma abin da aka ruwaita a Mir'atul Anwar, duk wannan yana nuna haramcin yi ma wani mubayi'a wanda ba annabi ba, ba imami ma'sumi ba. Daga riwayan da malam ya kawo yake cewa anil Mufaddal bin Umar, riwaya daga Mufaddal dan Umar, daga Mufaddal dan Umar an Sadiq alaihi salam, daga Jafar Sadiq alaihi salam, annahu qala, lalle Jafar Sadiq alaihi salam yace: ya Mufaddal, kullu bai'atin qabla zuhuri alqa'im alaihi salam fa bai'atu kufrin wa nifaqin wa khadi'atin la'ana Allahu al-mubayi'a biha wal mubayi'a lahu la'ana Allahu mubayi'a laha wal mubayi'a lahu, har ya zuwa ƙarshen hadisi. Imam Jafar Sadiq alaihi salam ya ce wa Mufaddal bin Umar ridwanullahi alaihi, ya ce ya Mufaddal, ya kai Mufaddal, kullu bai'atin, kowace irin bai'a da za a yi, kullu bai'atin, duk wata mubayi'a, qabla zuhuri alqa'im, wadda za a yi kafin bayyanar Imam alqa'im, Imam al-Hujja salamullahi alaihi, fa bai'atu kufurin wa nifaqin, mubayi'a ce ta kafurci da munafuci, wa khadi'atin, mubayi'a ce ta yaudara, la'ana Allahu al-mubayi'a biha, wanda yi wannan mubayi'a Allah ya tsine masa, wal mubayi'a lahu, wanda an kai ma mubayi'a Allah ya tsine mai. Wannan ya nuna mana khudura da ke da kwai na yin mubayi'a a zamanin gaiba ga wanda ba imami ma'asumi ba ko ba annabi ba. Domin Imamu Jafar Sadiq alaihi salam yana cewa ya Mufaddal, kullu bai'atin qabla adh-dhuhur al-qa'im, yace ya Mufaddal, duk wata mubayi'an da za a yi kafin bayyanar Imamul Hujja alaihi salam mubayi'a ce ta kafirci da munafunci da yaudara. Allah ya tsine ma wanda yi wannan mubayi'a, Allah ya tsine ma wanda aka wa wannan mubayi'a din. Wannan ya zo a Mir'atul Anwar, shafin takarda na 361, da Bihar mujalladi na 60 na juz'i na 63, shafin takarda na 8. Sai malam ya ce wa hadha kama tara, wannan kamar yadda kake gani, sarihun fi adami jawazi mubayi'ati li ghairi imam, magana ce kuruce akan rashin halascin yi ma wanda ba imami mubayi'a ba, min ghairi farqin, ba da rarrabewa ba, baina kaunal mubayi, da kasancewar mai mubayi'a lahu, baina kaunal mubayi'a lahu, wanda aka yi mubayi'a gare duk ɗai, faqihan, ya zamo faqihi ne mujtahidi, aw ghair faqih, ko ba faqihi bane, bai halasta ba, duka ɗaya in ji malam. Ghairu farq, min ghairi farqin, ba da rarrabewa ba, baina kaunin mubayi alahu, wanda za a yi mubayi'a gare, faqihan, ya zamo faqihi ne, ma'ana marja'i ne, aw ghairil faqihin, ko ba marja'i ba. Wa min ghairi farqin, ba da rarrabewa ba, baina an takuna al-bai'a li nafsihi, duk dai ya zama shine an kawa mubayi'a, aw bi unwani niyaba anil imam, ko kuwa an mai mubayi'a ne da nuhin na'ibanta daga imamul hujja, duk bai halasta ba. Wa yu'ayyidu ma zakarna, yace daga abin da ke ƙarfafa abin da muka ambata, min kaunin mubayi'a bil ma'anar mazkur min hasa'is imam, na cewa zamowar mubayi'a Ta huskan da muka ambata, abu ne keɓaɓɓe na imami, wa lawazimin ri'asatihi, kuma abu ne da ke lizimtar da shi shugaba ne gaba ɗaya da wulayarsa mutlaqa, wa adami jawazi li ghairihi umurun, kuma cewa bata halatta ba ga wani ne, ga wasu al'amuran da za mu ƙara zanawa. Malam ya ce minha annahu lam yu'khad wa lam yanqul wa lam yanqul fi zamani ahadin min a'imma alayhi salam tadawul al-mubayi'a baina ashabihim. Yace na ɗaya, ba a saba ba. Bayan ba a saba ba, ba a taɓa ciratowa ba a zamanin wani imami, wani daga a'imma, tadawulul mubayi'a, a samu cewa ana tadawul ɗin mubayi'a baina ashabihim, tsakanin sahabbansu, wannan yana wannan mubayi'a, ba a taɓa samu ba. Ba a naƙalo ba, a saba haka ba, kuma ba mu da wani hujja naqliya wadda ta tabbatar da an yi haka. Wa kaza sa'irul mu'minina mawjuduna fi zamanihim. Yace kuma haka al'amari yake ga sauran mu'minan da suke a zamanin a'imma, ba a samu tsakanin su wannan mumini ya kalli wannan mumini ma wannan mumini mubaya'a a matsayin na'ibin imam ne, ko kuma a'a, kawai ya ga cewa ai wannan mumini ne, ƙoƙarinsa da mujahadarsa ya jikin imai mubaya'a. Yace ba a naƙalo, ba a saba haka ba. Bayan ba a saba ba, kuma babu wani naƙal wanda ya zo muna wanda ke nuna zamanin a'imma an yi haka. Yace na biyu, adamul ma'khudiyya zalika fi sunnati ulama. Abu na biyu, rashin sabawa da haka a sunnan malaman Shi'a, ba a saba haka ba. Wala fi kutubihim, a littafan malaman Shi'a ba a samu haka ba. Walam yunqal fi adabihim, a adab in maluman Shi'a ba a naƙalo ga wani malami na Shi'a da aka wa mubayi'a ba. Wa ahwalihim, da halayyar malaman Shi'a ba a samu haka ba. Wa af'alihim, da ayyukan malaman Shi'a ba a samu haka. Bal lam yakun ma'hudan fi sa'iril mu'minin, wannan ba a saba da shi ba a sauran mu'minai, min zamanil a'imma, tun daga zamanin a'imma alaihi salam, ila zamanina, har zuwa wannan zamanin mu, an yubaya'u ahadan bi unwani anna bai'atahu bai'atal imam. Ba a saba ba har zuwa zamaninmu a samu ana yi ma wani mubayi'a da unwanin lalle mai mubayi'a yi ma imamul hujja mubayi'a ne, ba a saba wannan ba. Sai ya ce wa minha, daga dalilan da ke nuna cewa ba a yi ma wani imami masu mubayi'a, anna Rasulallah, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, lamma arada an ya'khudha al-bai'a li amiril mu'minin alaihi salam, sadda ya nufi ya riƙi mubayi'a ga amirul mu'minin alaihi salam, wara'a annahu ya'suru ala jami'il mu'minin, annabi ya ga hakan yana yin tsanani ga dukkanin mu'minai, an yusafaquhu bi yadihi, su dora su taba da a bisa hannun Imamu Ali, amarahum bi izharil ahad wal bai'a, sai annabi ya umarce su bayyana alƙawali da mubayi'a bi alsinatin, da halusansu. Walam ya'murhum bi an yusafaqu ghayrahu min as-salihi ashabihi. A wannan halin annabi bai umurce su ba da su ɗora hannuwansu akan wani Imamu Ali na daga salihan sahabbansa da keɓaɓɓun sahabbansa, niyabatan anhu, zamo na'ibai daga amirul muminina. Ba a ce to ku wanda bai samu dama ba ya je gun Salman ko Ammar ko Miqdad. Annabi bai wannan ba. Ma annahu kana zalika mumkinan, ya ce duk da haka yana yiwa, amma na bai ba. Wal hadithul madhkur, hadisin da mu abin ambato fi kitab al-ihtijaj, wannan hadisi an ambace sa a kitab al-ihtijaj na Sheikh Tabarasi rahimahullah. Man arada falyutalibuhu hunaka, wanda yake so, muallif ya ce ya nemi wannan bayanin a can, ya ga ƙarin bayani akan yadda manzon Allah duk da al'amarin yayi rintsi, ba zai yi ba kowa ya yi mubayi'a wa amirul mu'minin aza hannunsa a hannun Imamu Ali alayhi salam sama ga mutum 120,000. Sai annabi rahama ya umarci wasu ɗaga su faɗa da bakin su kawai. Inda ana sa niyaba a ɗora hannu ko a yi wani mubayi'a a madadin wani, ya ce da a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an koma musalihai daga sahabbansa keɓaɓɓunsa irin su Salman da abin da ya kama da wannan. Ya ce duk wanda bai samu yi a ɗora hannu na mubayi'a ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ba, ya koma gun Salmanu ko Ammar ko Miqdad ko Abu Zarri da abin da ya kama da wannan. Annabi bai haka ba. Yace kuma tare da hakan yana yiwuwa. Sai ke cewa wa minha, Daga dalilin da yake nuna haka, ba a yin mubayi'a wa wani niyaba daga imam ba da umarnin ba, ko da ba da umarni ba. Lamma fataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi Makkata, lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya fatahu Makka, wa bai'a rijal, yayi ma mazaje mubayi'a, mazaje suka zo suka mai mubayi'a. Ja'atuhul mu'minat, muminan mata sun zo masa li mubayi'atihi dan su mai mubayi'a. Fa qala, sai annabi ce, inni la usafihu nisa, lalle ni bana hada hannu da mata. Sai annabi ya sa aka zo da wata ƙwarya ta ruwa, ya sa hannunsa a ciki ya fitar, sai ce duk wata mumina ta saka hannuwanta a wannan ruwa, ita ce mubaya. Wannan hadisi da waninsa bi madmunihi mazkur, da abinda a kunsuwansa ta anka ambata a cikin Kafi da Burhan da waninsu, ya nuna cewa ashe annabi rahama yana iya wakilta ko Fatima Zahara salamullahi alaiha ko wata mata ta gari irin Ummu Salama radiyallahu anha, ya ce wa mata su zo su tafa hannuwa akan hannuwan wayannan. Amma annabi bai haka ba, annabi bai haka ba. Yace wajhu ta'yid wal istishhad, huska ta ƙarfafa haka da kawo hujja, shaida, annabi sallallahu alaihi wasallam lam ya'zal lahunna fi musabaqati imra'a, cewa bai yi umurni ba da a tafa hannu da wata mace daga muminai, muminan mata salihai, ko kuma a yi a tafa hannu da sunan mubaya an ga ga muharraman wayannan mata muminai da unwanin in an yi haka shi aka wa. Annabi bai yi haka ba. Annabi na iya juyar da wayansu mata ya ce to wance ke wani muharramin ki ne, je yi mai mubayi a madadina. Annabi bai yi haka ba. Wayannan dalilai sun nuna cewa a zamanin gaiba imamul sahibul asr alayhi salam shi kadai ne ake yi wa mubaya. Kuma duk wani mubayi'an da ba shi aka wa ba ɓatattan mubayi'a ne. Duk ɗaya ma'ana wanda aka wa mubaya shi ne kira a mai ko bai kira a masa ba, mubayi'an ɓatatta ce. Saboda haka dan shi a shari'a ba al'adanci haka ba, ba al'adanci haka ba. Sannan a shi abubuwan shari'a ba ta zo da wannan ba. Sannan a al'adance shi ba su saba da wannan ba, ba a saba yi ma wani faqihi ko wani malam da abin da ya kama da wannan, kuma bai zo a turas ɗin shi ya cewa suna yi ma wasu malaman su ko wani da ba imamai ma'asumai ba mubaya. Mu kiyaye da wannan, kamar abin da Malam Muhammad Taqi Musa bil Asbahani yake faɗa a littafinsa Mikyalul Makarim. Sai ke cewa akwai abubuwan suka zo daga a cikin ihtijaj daga Maulana Al-Baqir alaihi salam, bayan da ya ambaci waqi'an Ghadir da huɗuba ta Al-Bashir An-Nazir sallallahu alaihi wasallam walihi da riƙo bai'a da yi wa Amirul Mu'minin alaihi salam, an ga wa wasalul bai'a wal musafaqa salatan, ya sun wasala mubai'a kuma sun taɓa ƙwara uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kwana uku duk sanda wani mubayi'a sai manzo Allah ce alhamdulillahi allazi faddalana ala jami'il alamin, yabo ya tabbata ga wanda ya fifita mu akan dukkanin talikai. Qala alaihi salam saratil musafaqa sunnatan rasmiyan. Sai Imam alaihi salam yake cewa tabawa ka hannun da aka wa mubayi'a ya zamo sunna rasmiyan, wa rubbama yasta'miluha man laysa lahu al-haqqu fihi. Yace kuma da yawa wanda bai da haƙƙi ga wannan yana iya zo yayi, amma ba ya da haƙƙi, kamar abin da ke faruwa ga maluman ɗariƙa wanda za ni zo magana akan mubayi'an da muridi ke ma shehi da sauran mubayi'o'i irin yan Ikhwanul Muslimin da yan Jihadul Islami da abin da ya kama da wannan. Za mu yi taɗarruka akan irin wa'annan in Allah ya bani lokaci da yarda Allah subhanahu wataala. Sai ke cewa aqul famin jami'i ma zakarna wa ghairihi, ina cewa daga cikin darsashin duk abin da muka ambata da waninsa, ya hasilul jazam, yanke ya abku, abin da zai halasu shine yanke bi annal mubaya'ata, Cewa mubaya'a min khasa'isin nabiyyi wal imam, wata abu ce keɓaɓɓa, ba a ma wani wanda ba annabi ba, ba a ma wanda ba imami ba. Wala yajuzu li ahadin tasaddi li zalik, bai halitta ga wani kowaye yayi tasaddi ga amai mubaya'a, illa man ja'alahu nabi, sai wanda annabi ya sanya, au imam, ko imamu ya sanya shi na'iban lahu, ya zamo na'ibi gare fi zalika akan amai mubaya'a. Amma in bai samu ijaza daga annabi ba ko imami ma'asumi, ba a yi. Fa yakunu wakilan fi hadha al-amr, sai zan wanda aka wa wannan mubayi'an wanda ba imami ma'asumi ba, wakilin annabi ne ko wakilin imami ne ga wannan mubayi'a. Mislu qala fi sa'ir al-umur, kwatancin da wakilci ga sauran al'amurra. Fa in qulta, mala ce in ka ce bina ala al-qawli bi subutil wilaya al'ama lil faqih, idan ka ce bisa ga ginuwa akan tabbatuwar wulaya ama ga wanda a faqihi a zamanin gaiba, ai wanda a faqihi jami'ul shara'i yana da wulaya ama, sai ka ce yumkin an yuqal bi anna al-fuqaha khulafa'ul imam. Malace sai ka ce yana iya yiwuwa a ce su fuqaha khulafa ɗin imami sahibul asar ne, wannan wabuhu kuma na'ibansa ne. Fa yajuzu lahum al-akhdhu al-bai'a, dan haka wanda a faqihi ya halasta su karɓi bai'a minan nasi, daga mutane, niyabatan anil imam, su dan suna ibai ne ko su zama suna masu na'ibantar imami. Wa yajuzu lin nasi mubayi'atun, kuma ya halasta mutane su wa fuqaha maraji'ai mubayi'a. Qultu, ya ce sai in ce amma awwalan fal wilaya al'ama ghairu sabita lil faqih. Yace na farko sai in ce maka wulaya ama bata tabbata ga faqihi ba, wani ɓangare yake da shi. Wa amma saniyan fa ala fardu subutul wulaya ama, ya ce na biyu, ko da a kaddara faqihi na yana da wulaya amma, innama hiya fi ma lan takun muhtassan bin nabi wal imam. Wannan wulaya ya same ta ne ga abin da bai keɓantu ba, ba hususiyar annabi bace, ba hususiyar imami bace. Mubaya'a hususiyar annabi da imami ne. Wa qad zahara min riwayat, lalle ya bayyana daga cikin ruwayoyi dalilan ta'ayidan, dalilai da ke karfafawa, kama zakarna, kamar da muka ambata, ihtisasul mubaya'a bihi ma, keɓantuwar mubaya'a kawai ana yin ta ne ga annabi ko kuma imami. Falaysa lin na'ib al-am niyabatan fi hadha al-maqam, na'ibi am kamar marja'i faqih baya da wannan matsayin da za a yi mai mubaya'a. Wa hadha nazirul jihad, wannan ɗaya yake da jihadi, haisu annahu la yajuzu illa fi zaman al-hudur al-imam wa bi iznihi, kamar da yin kaddaman da jihadi ibtida'i bai halasta sai a zamanin imami ma'asumi kuma da izininsa. Ai yanzu muna da maraji'an da ai kama khulafa ɗin wakala ɗin wakilai ne nawa sahibul asr wa zaman, amma a matsayinsu na wannan suna iya kaddaman da jihadi ibtida'i? Ba sa iya ba. Dan me? Kaddaman da jihadi ibtida'i hasa'is ɗin annabi ne da imami ma'asumi, ashe ba sa da muƙami irin wanda suke gawa annabi. To irin yadda jihadi yake hususiyan annabi da kuma imami ma'asumi, haka ne mubayi'a take hususiya ta annabi da kuma imami ma'asumi. Ko da wannan faqihi jami'un lil shara'id bai da daman kaddamar da jihadul ibtida'i. Nafsu shay, ko da wannan faqihi ne jami'un lil shara'id, ba haƙƙinsa ba ne, bai halitta a mai mubaya. Shine abin da malai yake nufi a nan. Sai malai yake cewa wa nazirul wujub li iqamati salati al-idain ala al-imam, kamar wajabicin tsaye da sallar idi biyu akan imam. Ma'ana wajibi ne lokacin bayyanar, lokacin samuwar imami ma'asumi, sallan idul fitr, idul adha wajibi ne. Amma ai yanzu imam ma'asum sahibul asr wa zaman alwahuna lahu fida, ai yanzu yana na'ibai. Shin to wa'annan tunda na'ibansa ne, Hakan zai mai da sallan idi wajibi idan ya halarci wannan sallan idi? Amsa a'a. Ashe kaga akwai waɗansu abubuwa da hasa'is ne waɗanda ko da an ɗauka, ko da akan abin da muke itikadi da shiya muke riko da shi cewa maraji'ai wukala ne ko kuma na'ibai imam ne a zamanin gaiba, to akwai wani aikin da ba nasu ba ne. Domin sallan idi bai zama wajibi dan imami, dan marja'i ko faqihi jami'ul shara'i ya halarce ta, yana halarce ya zama ta zama wajibi, duk da yana na'ibantar imam ne, amma bai zama wajibi sai in akwai imami masumi. Wa nadhiru kauni sulukihim fi aklihim wa sharabihim, kamar irin yadda suluk ɗin a'imma ba wanda zai iya shi, ba wanda zai iya suluk ɗin a'imma. Abincin da suke ci ba wanda zai iya, mu ba za mu iya ba. Wannan yasa Imam Ali wani bayani yake yadda izan Usman bin Hunayf lokacin da yake walinsa a Kufa, an ka gayyace sa wata walima, aka zo aka yi bashasha, aka yi wa shagare walle. Imam Ali alayhi salam yayi mai wa'azi a cikin sa yake cewa ba za ku iya yin yadda nake yi ba, ba za ku iya ba, amma ku taimaka min da wara'u daga gunku. Izan Imamu ya gajiyantar da mabiyansa akan saka irin kayan da yake sawa ba za mu iya ba. Domin Imamu Ali alayhi salam akwai inda yake cewa an shayi mai maho, kokawa yana cewa a wani hudubansa ya ce an shayi mai maho ga rigansa ta yage a ɗinke, nan ta ɓarke a ɗinke, nan ta cire a yi maho. Ya ce har sai da ya kai yana koma yana jin kunyar mai yi mai wannan aikin, shine Imam Hassan Mujtaba alaihi salam, shi ke mahewa, shi ke ɗinkewa. Ya ce sai da ni koma ina jin kunyarsa saboda ta sha maho, ta sha ɗinki, ana ta maneji. Ya ce ba mu iya haka. To kenan irin wa'annan suluku ɗinsu da abincinsu da abin da suke sha da rayuwarsu da tufafinsu da irin kyautarsu ba ma iya shi. Balle ka ce muna a'a dole na a ta'assi da suwa ana aka na musu ba to dole ai mumini mu baya. A'a, akwai wayansu abubuwa da kayan nasu ne kuma su iza su iya shi, ba wanda ya sai iya wannan sai su. Ba ka ganin yadda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kwana 3 bai ci abinci ba, ai ba dan talauci ba ne, la, ba dan talauci ba ne, kyauta ce yake irin kyautar wanda ba ya tsoron talauci. Duniya a halittun Allah ba a yi mai kyauta da baiwa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Zai iya mallakar raƙumi 100,000 ya koma gida bai da akala, billahi alazim sai manzon Allah. Wa zai iya? Ba za ka iya ba, ba za mu iya ba. Saboda haka bai zama dalili in ji malam a yi bina'i akan cewa wa'annan wukala ɗin imam ne, su ma ya zama ta wannan fuska ana iya yi musu mubaya. Wa'annan dalilai da malam ya bayyana a wannan littafi mai suna Mikyalul Makarim, ga wanda yake buƙatan ya ga ababun mu karanta tafsiri, to yana iya koma mu wannan littafi Mikyalul Makarim fi fawaidid du'a lil qa'im, inda a nan malam ya rufe ƙofa gab cewa baya halasta yi ma wani mubayi'a wanda ba annabi ba, ba imami ba. Da inayan Allah wannan karatun za mu yi taɗarruka kansa akan mubayi'an da muridi yake yi ma shehin ɗariƙa, ita ma za mu aza ta kan mizani domin mu warware, mu fassale, mu iya gane khutura ɗin mubayi'a da kuma wa ake wa mubayi'a, da cewa mubayi'a haƙƙi ne keɓaɓɓe kawai ga wanda annabi ko kuma imami ma'asumi. Da wannan nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur.